أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon zagayen na wannan shiri namu na Ahlul Baiti da Sahabbai. Yan uwa, idan ba a manta ba, mun kasance a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti da Sahabbai, wato wanda muke kawo muku tarihi ingantacce da kuma bayani dangane da gudunmuwar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wato iyalan gidansa da irin kyakkyawan zamantakewa da alaƙa wadda ta gudana tsakaninsu. Mun kasance tare da Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud a satin da ya gabata, wanda muka yi ɗori ko in ce muka yi tariya da warwara da kuma tuna wato tariya ɗin dai dangane da abin da ya shafi abin da muka faro wanda muke kansa, shine na tarihin Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki yadda da shi. Wanda in ba a manta ba muna kan magana ne akan falalar Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, wanda muka zo wata gaba bayan cikakken bayani da ya gabata dangane da irin yadda wato muka ji cewa Ahlus Sunna su ne waɗanda suka fito da falalar Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, wanda su 'yan Shi'a kansu sun tabbatar da cewa da ba dan Ahlus Sunna ba da babu yadda za a yi ma a san falalar shi Sayyidina Aliyu dan Abi Talib din. Wannan hakan yake tabbatar da irin ƙaunar Ahlus Sunna da kuma wato gudunmuwa da suka bayar wajen fito da falala ta Sayyidina Aliyu. Dama dai wajibi ne a kansu, kamar kuma yadda suke ba tare da bambanci ba ga dukkan sauran sahabban manzon Allah. Amma dai wannan bayanin yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu suke ganin cewa kamar Ahlus Sunna suna da gazawa wajen fito da falalar Sayyidina Aliyu. To abin da ya kamata mutane su sani shine babu waɗanda suka fito da falalar Sayyidina Aliyu kamar Ahlus Sunna, kamar yadda ya gabata. Wannan a ƙarƙashin wannan shine muka shigo bayani dangane da su kansu 'yan Shi'a waɗanda suke kururuta cewa suna ƙaunar Sayyidina Aliyu, don mu kwatanta ƙaunar da suke yi da kuma abin da ya zo a cikin littattafansu. Shin akwai wasu falaloli da wasu darajoji da suka rawaito? Wanda ba na mantawa a zamanmu da muka yi akan wannan, kusan mun ƙalubalanci cewa idan akwai ɗan Shi'an da yake da hadisi guda ɗaya tak wanda sanadinsa gaba ɗaya 'yan Shi'a ne a ciki, kuma ya zo yake bayani akan falalar Sayyidina Aliyu, hadisi ɗaya kaɗai muke so. Har yanzu muna nan muna jira don Allah ya kira mu ya gaya mana shi, kada ya sirka mana da wani daga cikin Ahlus Sunna, ya kawo mana kawai tun daga mawallafin littafin har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana gaba ɗayan shi 'yan Shi'a ne. A kan wannan gabar ita ce abin da muke tattaunawa da Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud, wanda kuma zan yi amfani da wannan damar in masa lale marhabin da shigowa cikin wannan ɗaki na shirye-shirye. Malam Abdulrahman, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. To alƙawarin da muka yi wa masu kallo, Malam Abdulrahman, satin da ya gabata shine za mu yi ɗori ne akan abin da mato muka faru a kai na magana da kuma ɗora ƙaunar wato musulmai ko kuma ƙaunar mutane akan sikelin da Sayyidina Aliyu ya bamu, cewa za mu iya gane ƙauna sahihiya ingantacciya da kuma ƙauna wadda take bara gurbiya. Ita ce Sayyidina Aliyu ya nassanta cewa akwai dangin mutane iri biyu da za su halaka ta sanadiyar su Ahlul Baiti. Akwai dangin mutanen da suke musu ƙaunar da ta wuce iyaka, har ta kai su suna shiga cikin wasu haƙoƙi da ɗan adam bai kamata a ce ya shiga ba, waɗannan halakakku ne. Da kuma mutanen da suke ƙin su ƙi shi ma wanda yake ya haɗa hadda zalunci a ciki da ƙarin ƙarya da makamantansu, waɗannan su ma halakakku ne. Mun ji cewa waɗanda suke ƙin su su ne nasibawa. Sannan kuma mun dawo ɓangaren ƙaunar da 'yan Shi'a suke yi wa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, mun ɗora ta akan wannan sikeli ta inda muka ga yadda suka fifita Sayyidina Aliyu tun daga kan 'yan uwansa sahabbai har aka shigo maganar mala'iku, suka wucar da shi, suka ɗaukaka shi akan mala'iku, suka ɗaukaka shi akan annabawan Allah, suka ɗaukaka shi akan ulul azmi minar rusul, wanda mun gani Zakzaky ya ce har Musa har Isa har Ibrahimu kowane ne Aliyu ya fi shi. Aka zo shi ma Annabi Muhammad ɗin, shi ma dai aka ɗauko Sayyidina Aliyu aka ɗora a kansa da sauransu. To ka fara mana bayanin cewa ba wai Sayyidina Aliyu, ba wai ana maganan ma halittar Allah ba, shi kanshi mahaliccin yan Shi'a ba su saurara ba sai da suka taho da Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu suka dangana shi zuwa ga wasu ayyuka waɗanda sun keɓanci Allah ne. Dukkan musulmi ya san cewa waɗannan aikin na Allah ne subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba, amma sun raba Sayyidina Aliyu a matsayin cewa shi ma yana irin wannan aikin ko kuma tare suke yi da Allah. Wannan shine alkawarin da muka yi. Akan wannan gaban nake so ka fara yi mana warwara ta yaya 'yan Shi'a ko kuma menene yake tabbatar da 'yan Shi'a cewa lallai sun matso da Sayyidina Aliyu bayan fifita shi akan annabawa har da Annabi Muhammad, sun matso da shi ya zo yanzu kuma ya shigo cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ko ce sun shigar da shi, domin Sayyidina Aliyu bai taɓa faɗa ko aikata wani abu da ya kama da haka ba. Mabiya waɗanda suke riya cewa suna ƙaunar shi su ne suka yi wannan. Na'am, Malam Abraham.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Na'am.
A tun zaman da ya gabata ko kuma tun ma kafin shi, na ganin har mun shiga abubuwan da suke nuna cewa 'yan Shi'a sun shigo da Sayyidina Aliyu wato gonar da ko kuma ɓangaren da ya keɓanta da Allah shi kaɗai.
Na'am. Haka.
Ina tunowa mun yi maganar abin da ya shafi mafatihul ghaib, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ba wanda yake da su sai shi kaɗai.
Gaskiya ne.
To sun nuna cewa Allah ya ba wa Sayyidina Aliyu mafatihul ghaib.
Aliyu Subhanallah.
Saka abin da Allah ya sani shi kaɗai, Sayyidina Aliyu ma ya sani.
Subhanallah.
Sannan mun ga aljanna da wuta, wanda mun san yawa shigar da mutane aljanna ko wuta na Allah ne shi kaɗai.
Da ita ma kaga mulkin Allah ce shi kaɗai. Gaskiya ne.
To mun ga inda 'yan Shi'a suka nuna cewa suka rawaito riwayar ƙarya wanda suka nuna cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ne mai raba ma aljanna da wuta.
Subhanallah.
Mabiyan shi zai kwashe su ya sa shi a aljanna. Maƙiyan shi kamar da suke rayawa kenan da su abun su maƙiyan shi duk waɗanda ba su yarda da waɗannan ƙarerayin ba.
Zai kwashe su ya sa su a wuta. Ƙarerayin ba.
Da muka ga ko a hadisin da muka kawo da yake ba wa Kambar labarin wannan falalar da suke danganta mai ta cewa shi yake raba aljanna da wuta, shi zai sa mabiyan shi a aljanna ya sa maƙiyan shi a wuta. Sai da ya mai wata magana tukunna yake ce mai ba na faɗa ma wani abu ba wanda in ka riƙe shi kai imani da shi ka tsira, amma in ka ƙyale shi ka halaka.
Haka.
To sai faɗa mai cewa shi yake raba aljanna da wuta. To kaga su abun su dama maƙiyan Sayyidina Ali shine duk wanda bai yarda da wannan almarar da suke kawo ba, to kai maƙiyin Sayyidina Ali ne.
Subhanallah. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ba wata wannan komai zai fito ya faɗa ma kawai kasancewa kai ɗan wuta ne a gurin shi.
Gaskiya ne. Wato wannan kalma da ka faɗa ta almara ta birge ni ƙwarai da gaske. Wani abin mamaki idan na ɗan fita daga cikin abin nan ɗin da muke tattaunawa shine a halin yanzu nakan ji wasu waɗanda suke jingina kansu zuwa ɗariƙoƙi na sufaye har suna fitowa suna magana suna zargin kamar akwai gazawa ta ɓangaren fito da falalar Sayyidina Ali. To sai na kasa gane shin wanda yake faɗan wannan maganar karatu ne baya yi, ta yadda bai san wato ba shi da ilimi dangane da littattafan da suka yi magana akan falalolin Sayyidina Aliyu, Wani har littafin fiƙihu mu a ɓangaren mu na sunna, littafin fiƙihu wanda yake koya tsarki da alola, sai ka samu ya fito da falalarwa Sayyidina Aliyu dan Abi Talib.
Tabbas.
Ba a magana littattafan hadisi, duk littafin hadisin da ɗan adam zai ɗaga ya ɗago shi, in bai iya ciro falalar Sayyidina Aliyu ba ya kawo, za a ciro masa. Sawa'un wa'annan littattafan daga kan kutubu sitta ko kuwa kan abin da ya shafi masanid, yawwa al'ummahat, ai dukkansu Malam Abdulrahman ban ɗauke wa kowanne littafi guda ɗaya ba.
Sama littattafai al'ummahat.
In dai yana ɗaya daga cikin mausu'a ta hadisi to ya kawo, in bai iya nemowa ba za a nemo masa, kuma za a fito masa da su bila adadin, sawa'un waɗanda suka inganta kuma za a mai bayanin su, da kuma waɗanda mu a ma'auninmu na hadisi ma ba su inganta ba daga ɓangaren namu.
Tabbas.
To ka banda littattafa na aƙida, banda littattafa na tarihi, wanda na san mun tattauna akan wannan gabar kusan zama ɗaya muka yi mai kyau akan wa'innan littattafan da suka yi da ɓangarorin da suka fito da falalar Sayyidina Ali. To abin da ya sa na yi wannan magana shine lokacin da ka ce almara, sai nake mamakin, to ban san shi wanda ike nuna cewa Ahlus sunna kaman suna da gazawa wajen da fito da falalar Sayyidina Ali, wa'innan almarar su ya ɗauka su ne falala, su ne idan mutum bai faɗa ba to bai fito da falalar Sayyidina Ali ba, sai dai in haka yake nufi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, amma idan dai yawwa
Idan su yake nufi, dan dai karatu abubuwa a fili suke, baka buƙatar ka wahala kafin ka san cewa Ahlus sunna sun rawaito hadisan na Sayyidina Ali.
falalar Sayyidina Ali ƙwarai da gaske.
Kuma baka buƙatar ka wahala, musamman in dai kana hakan turba ta neman ilimi, kafin ka san cewa Imam Ahmad ya tabbatar da cewa yawan hadisan da aka rawaito wajen falar Sayyidina Ali, ya ce yawan hadisi ma'ana hanyoyin da hadisan suka biyo. Ila hadisi ne kaga ya biyo ta hanya 10, hanya 20 ko wani abu mai kama da haka.
Ƙwarai da gaske.
To irin hadisai biyo ta hanyoyi daban-daban ba kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Allahu akbar.
Ina ganin baka buƙatar sai ka yi zurfi a karatu kafin ka san da wannan.
Gaskiya ne.
To tabbas sai dai in waɗannan almaran yake nufi.
Almarar ba.
Wannan almaran kuma dama ai ba wanda zai kawo su sai maƙiyin Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Mumtaz.
Domin kaga wannan magana da muka yi, challenge da muka yi, kuma har yau muna nan muna nema na a kawo mana hadisi ƙwaya ɗaya na falalar Sayyidina Aliyu, wanda tun da ya faro daga kan mawallafi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yan shi'a ne kuma ingantacce.
Gaskiya ne. Yan shi'a ne.
Mun san na ƙarya akwai su birjik bila adadin.
Bila adadin.
Yanzu nan za a kera ma hadisi ma an kana so, ba wani wahala ba ne.
Gaskiya ne.
Har yau ana manufacturing din hadisin ƙarya na fito da irin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma dai wanda ba na ƙarya ba, wanda ya cika sharuɗai na malamai ko malaman shi'a ne a ma'auninsu dama, ko a malaman shi'a ma'auninsu na me hadisi ingantacce shine wanda ya haɗa kaza da kaza da kaza, ya zama ya cika wannan ma'aunin.
Kai ko ma a ma'auninsu na shi'a ne. Yawwa. Kan ma a shigo ɓangaren. Haka. Haka.
Muna nema su kawo mana. Idan kuma suka kasa kawowa, to ya kamata su fito su sanar da duniya cewa ƙarya suke yi.
Ba su da hadisan falalar Sayyidina Ali.
A maganar san Sayyidina Ali da suke cewa suna yi ƙarya ne.
Ƙarya ne. Gaskiya ne.
Domin har falalar shi sun kasa samu sai sun biyo ta hannunmu, mu da suke ƙoƙari su nuna wa duniya cewa mu ne maƙiyan shi.
Gaskiya ne.
To kamar yadda muka faɗa, wannan almarar da suke kawowa, idan mutum bai imani da ita ba kafiri ne.
Haka ne.
Wannan almarar kuma idan ka kalle ta za ga ta ɗau Sayyidina Ali radiyallahu anhu ta kusantar da shi zuwa ga matsayi na mahalicci.
Zuwa ga matsayi na mahalicci. Allahu musta'an.
Abin da zan so mu ƙara, akwai abubuwa da yawa wanda zan fara da shi shine maganar wato addu'a. Duk wanda yake karanta Alƙur'ani mai girma tun daga farkon shi har ƙarshen shi, to zai ga cewa wato Allah subhanahu wata'ala yana yawan maimaita addu'a a matsayin wani abu da yake ɓanta da shi shi kaɗai.
Haka. Gaskiya ne, wannan haka ne.
Wannan addu'ar neman wani alheri ne ko kuma a'a neman tunkuɗa wani sharri ne, za ka samu duk inda ta zo Allah yana fito da shi a fili, babu wani shi kaɗai za a yi wa.
Cewa shi kaɗai za a yi ma. Tun daga kan Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Tun daga Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga iyyaka kamar yadda malamai suka faɗa mana, asali ai na abuduka ne wa nasta'inuka, asalin yadda ayati wannan a jerin larabci, asalin yadda kalmar take ne. To amma kaddamar da maf'ul bihi, shi me ake ce mai a Hausa a aikatau, shi ne wanda ya aiki, wanda ake auka kan shi, a gabatar da shi wanda asali shi ake bari a ƙarshe.
Gabatar da shi, yawwa, aikatau. Eh, wanda aiki auka kan shi.
Ana yin haka ne don a nuna ma wato Keɓantuwar shi wannan wanda aka gabatar din da abin da zai biyo bayan shi.
Gaskiya ne.
Kaga na abuduka, kai muke bautawa. Kai muke bautawa zai iya ɗauka ma'ana kai muke bautawa, kuma zai yi har muna ɗan haɗawa da wani haka da sauransu.
Ana ɗan haɗawa da wani abu.
Amma iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa.
Til jallin jal.
Eh, kai kaɗai muke bautawa. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako a gurinka.
To kaga wannan tauhidi ne tsantsa.
Tsantsa.
Ma'anar haka kuma shine duk wanda ya bauta wa wani Allah ko kuma ya nemi taimakon wani Allah a irin abin da Allah kaɗai ake neman taimakonsa a shi, to bai yi tauhidi ba.
Bai tauhidi ba.
Mumtaz.
Kaga in muka je falaki da nasi, Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Ya ce min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Bi rabbil falaq.
Yawa, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas.
Malikin nas, ilahin nas.
Yawa, da ya tashi sai ya kawo wasu abubuwan da ake neman tsari daga gare su, sai kuma ya kawo wanda ake neman tsari a wurinsa. Da ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da rabbul falaq. Wa rabbul falaq?
Shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Allah shi kaɗai. Da ya je a suratul nas ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, wa rabbun nas?
Ubangiji shi Allah shi kadai.
Malikin nas, wa malikin nas?
Allah shi kadai.
Ilahin nas.
Allah ne shi kadai.
To kaga kamar yana Allah yana son ya nuna ma cewa duk wata buƙata da kake da ita ko kuma duk wata damuwa da kake da ita da kake so a yaye maka, to fa ga wanda zaka roƙa, wanda ya cika waɗannan siffofin, wanda ya zama shine rabbul falaq, rabbun nas, malikin nas, ilahin nas.
Shi za gaskiya ne.
Duk wanda ya cika wannan shine zaka nemi wannan taimako a gunshi.
Gaskiya ne.
Wanda ya zama bai da, wato ba za ka iya ɗaukan wannan sunan ka ɗora mai ba, to bai cancanta ka nemi wani taimako a gunshi ba.
Gaskiya ne. Domin shi ma buƙatar taimakon yake yi.
Buƙata yake. Qul lil ladina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fil ardi fi samawati wala fil ardi wa ma lahum fiha min shirkin wa ma lahum minhum min zahir.
Wala fil ard wa lahu minhum min zahir.
Ku kira waɗanda kuke riya cewa su ne abokan wato tarayya da kuke haɗa Allah da su wajen bauta.
Haka.
Allah ya ce ba su mallaki ko da ƙwayar zarra ba a nan duniya ko kuma a sama.
Gaskiya ne.
A ƙasa ko a sama ba abin da suka mallaka ƙwayar zarra.
Ko da atom.
Bal ma ba wa ma lahum fiha min shirkin, zaka iya cewa a'a, ai ba su mallaka ba ne, ana nufin ba su mallaka a karan kansu kaɗai ba, irin sun zama su kaɗai suka mallake shi ba, tana iya yiwa sun ɗan yi tarayya da Allah, sun ɗan taimaka mai, yawwa, aka haɗa wani ɗan atom haka.
Nasu ne tare suke.
Allah ya kawo wannan wa ma lahum fihi ma min shirkin, babu ko da ƙwayar zarra da suka taimaka wa Allah a ciki.
Gaskiya ne.
Wa ma lahu minhum min zahir, kuma bai da wani mataimaki a cikin su ko kaɗan.
Ma'ana duk abin da ake ganin yana gudana da wanda ya gudana da wanda ake sa ran zai gudana, ba wani wanda yake taimakawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Babu. A shi ne alhamdulillahi rabbil alamin, ubangijin wato al'alamin, tun da rabb kamar yadda malamai suka fasata, as-sayyid al-malik al-mudabbir lil umur, wanda yake shi ne ya mallaki komai, shi ya halicce shi, shi yake kuma kula da dukkan komai.
Gaskiya ne.
Shi ne rabbul alamin.
Gaskiya ne.
Kaga Allah ya siffanta kanshi rabbul alamin.
Gaskiya ne.
To kaga wannan da ayoyi da yawa ga su nan ba su ke tadarru wa khufiya.
Gaskiya ne. Gashi nan ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, duk gashi nan. Wa idza.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.